Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Yakubu Ahmed wanda aka fi sani da Yagzi. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe, ka danna alaman kararrawa, domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin ayyukan. Kamar har kullum, yau ma muna ɗauke da wani sabon littafi ne mai suna A Bakin Aurenki, wanda Aisha Ahmad ita za ta kasance da ku a wannan littafi. Aisha.
Har yanzu ne muna nan a cikin littafin nan mai suna A Bakin Aurenki, wanda Finat Jafar ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Jafar ya tona asirin da ke zuciyar shi. Ya ce mai Salma zai dawo washe gari don jin amsar ta. Za mu ci gaba a episode 4. Da tsananin farin ciki ta shiga yau, haka da shi ta tashi. Tun jiyan Ummi ke ci mata kunu, ta san kuma duk akan Muzammil ne, shi yasa ko bi ta kanta ba ta yi ba. Washe gari tun kan Ummi ta shiga wankan yammanta da kullum, Salma ke gaban madubi. Sosai take kyalli, yau ɗaya ta ɓata lokaci don Jafar ɗinta. Ummi da tun ɗazu ta fito tana jira ta taɓe baki. Ki yi ƙare ni ki ban waje na zauna malama. Juyowa ta da tana yage mata baki. Dan Allah Ummi, na yi kyau? Bar zancen wasa. Baki ta taɓe kan ta juyar da kai gefe. Oho miki ni, karki damun. Murmushi ta kan ta tashi ta bata gu. Bincike ta fara a babu babu mama kala biyar biyar ta musu kayan kandi na ya kece sa'a cikin masu ruwan purple ne kusan dukansu. Cikin nishaɗi ta ciro atamfa wata mai purple da ratsin yellow, riga da skirt. Murmushi ta yi don tunawa da kalar da Jafar ya fi so kenan. Tunda ta zura kayan ta naɗa ɗauri take bin kanta da kallo a madubi ta gefen Ummi. Masha Allah, ta yi kyau. Gashin da ya fito ta ƙasa take turawa cikin ɗankwali. Ta kai dubanta ga Ummi wacce sai ƙoƙarin fiddo nata take ta bi ɗankwalin ta kansu. Murmushi kawai ta mata, ta san da ta ce ta mayar su ciki ma a iska, sai dai tana ɗauko turare ta hau fi ba ko ƙaƙƙauta. Haba Ummi, turaren nan kin san haramun ne sa shi ki fita ko? Ga gashi kullum sai an ce ki alkinta shi. Allah kina tabarruji da yawa. Ga lala take kallon ta kan ta ja tsaki ta waje. Iya wuya Salma ta zo ta bala'in tsanar tsaki. Ba a jima ba Jafar ya zo, tabarma yau ta ɗaukar musu, shi ma ya sha wankan farin kaya da farin takalmi half cover. Sosai ya mata kyau yadda yake fara'a da bin kallonta, ta san ita ma ta wanke shi. Suna tsaka da gaisawa cikin nishaɗi yaro ya zo, wai ta zo a waje in ji Ummi. Tuni ya sauya don ya ga zuwan su Muzammil. Minti 2 kawai kai ya kaɗa mata da ɗan yaƙe. Tana fita suka ware gefe, tsakani da Allah ta faɗa mishi yayi haƙuri. Baki sake yake binta da shi har ta ƙule cikin gida. Amma Jafar ya bala'in kwaɗa shi da ƙasa don haushi, ko Ismail bai jira ba yayi gaba. Ita kam tana zuwa ta bashi amsa gamsasshiya wanda ta sa fara'ar Jafar yirin ta daɗa ƙaruwa. Taɗi suke kamar ba gobe, motsi kaɗan ya ce kin yi kyau, ita ma cikin kunya ta ce yayi shi ma. Na ga sai zarmewa kike fa akan Jafar Salma. Sam kin fi ƙarfin shi, ki ma ji da wai. Gaba ake son ci ba baya ba wallahi, duk da ban san wace iriyar amsa kika ba Muzammil ba. Da harara Salma ta bi ta kan tai kwafa. Ina ruwanki da sha'ani na? Ke har kin isa ki faɗa min wanda ya dace da ni Ummi? Baki Ummin ta taɓe, ke da kika sani, dama ni miye nawa, ni ko ana saurayi me zan yi da Jafar mai shegen ɗacin ran tsiya. Wai ku ba ku zama inuwa ɗaya ne da juna Salma? Me yasa ba ki iya ɗaga ma Ummi ƙafa sai kin tanka mata kullum kuna sa maƙota na jin ina ɗaga murya? Ƙasa Salma ta yi da kai kawai, ta san yanzu in mama ta ji ta kaɗe. Kamar kwa wacce Ummi ta karanci zuciyarta ta amshe. Wai fa mama, daga shawara ta tsaya mun masifa. Yau akan wannan ɗan gidan Malam Kabiru mai shago ta kori Muzammil, daga faɗa mata gaskiya ta hauni da masifa. Dan maman daga ganin yadda Muzammil ya tafi rai ɓace na san cewa ta yi ba ta son shi. Eh ba na son shi ko ana son dole. Jafar ɗin da kika raina ɗin shi ya min ki ji da wai. Kun ga ku mun a hankali ko yanzu nan na saɓa mutum. Shiru suka yi yayin da Salma ta cika ta dam. Ke Ummi, wani ɗan wajen Malam Kabirun kike faɗa? Da Harara Ummin ta kallo Salma kan taima mama bayani. Yanzu haka mama malamin makaranta ne, wallahi yana can yana kokawa da alli. Jin maman ta yi kamar mai tunani, can ta nisa ta ce, ikon Allah. Anya yarinyar nan Salma ba a mun sanya da ke ba a layin jarirai a haihuwa ba? Mutum arziki na bin shi yana ƙi. Ina laifin yaran nan, har ƙasa suka gaida ni, ga mota ga boko, amma in banda abinki me na sama ya ci bare ya ba na ƙasa. Da shagon uban za ku dogara ko da kuɗin malami? Shiru maman ta yi ganin yadda Salman ke hawaye. Au au Salma kuka? Daga faɗan gaskiyar? Kai ta kaɗa mama. A ni tawa mai sauƙi ne Salma, ina dai hanga miki gaba ne kawai, amma ban ga abin kuka. Wake kuka? Assalamu alaikum. Shiru suka yi, Salman na goge ido, sai mama da ta amsa mishi sallama. Sani da zuwa Abba. Kai ya ɗaga musu kan ya amsa. Duk suka tashi sumsum suka yi ɗaki. Sai da Abban ya gama komai ya sa mama ta kira su. Kowa ta yi ladab kai ƙasa suna saurarar Abba. Ni ke Ummi na ma kasa gane alƙiblar da kika kama sam. Kullum da wanda za a ga ya zo gunki. Sai aukin shegen zance a titi ba wanda ya iya ya zo ya samu iyayenki. Ga nan yayarki yau ɗin nan yaron nan na wajen Alhaji Kabiru ya sa baban shi ya zo. Muka zanta kan yana son Salma da aure kuma har sun sasanta da ita. Ko ba a yi haka ba Salma? Kai duke cike da kunya ta ɗaga kai alamar an yi. Haka shine musulunci, ta haka kuma ake gane ɗa'ar yaron da zai auri ‘yarka. Shiru kake ji Ummi an yi laƙwas. Nan ya ƙara ja ma Ummi kunne kan tara samari da zancen waje. Ya kuma ja mata kunne kan ta fidda na aure ko ya fidda mutum. Zancen aure dai ya kankama tsakanin Jafar da Salma. Ita ma Ummi Ismail ya ce da gaske yake. Matsala ɗaya ta fi damun Salma, yadda komai Jafar ya bata na alheri a rene yake gun su mama. Barin Ummi dan ita facaka Ismail yake mata kamar ba gobe. Tun abin bai damunta yau da gobe har ta fara ganin kamar Jafar mammako yake mata. Zuciya ba ta da ƙashi. An yi bikin su Garba, ana haka saurayin Ummi ya dallo mata wata sabuwar waya. Ita kam tun wata zan da ya bata nan habaici ya ƙaru gun Ummi. Biki ya kusa suka yi shirin zuwa Borno dangin Abbansu. Sun yi sallama da Jafar ta shigo gida riƙe da farar ambalin. Duk suna zaune tsakar gida har Anta A'i da yaranta. Hannunta Ummi ta kalla kan cike da shaƙiyanci ki ta ce, ta Jafar me aka samu ne haka har a farar takarda? Harara ta ɗan mata kan ta ce ta miƙa wa mama. Kai maman ta kaɗa kan ta ce, a raba ni da kayan haushi, riƙe abinki kawai ki irga. Dariya Ummi ta sa wanda tuni ta ƙara kular da Salma. Mama ba ma sai ta irga ba, don wallahi ba kafara na san kuɗin nan bai fi 2,000 ba. Kanta Salma ta yi wa a tunzure, mama ta yi musu iyaka. Me na jin haushi, kyautar tashi tana wuce nan ne? Ba daidai ɗan kasuwa zaki aura ba, ba ta yi kan ta ce baki fara ganin komai ba ma Salma. Antayi ce ta karɓa ta irga, ai kam sabbin 50 50 ne ta 2,000. Mama ta ce ahab na sani ai. Ɗaki Salman ta yi tana hawaye, san ba ta ƙaunar abin da ake ma Jafar. Amma shi ma da laifin shi, 2,000 ina za ta kai ta. Biki kam ya zo, ga shi yau har an je jere. Ƙwarai sun yi mamakin gidan Jafar da gini kuma da ya gina kuma da kanshi, duk da ba wani babba ba ne, don ko tsakar gidan ƙarama ce. Babban falo ne sai bedroom da banɗaki a ciki, ga kicin a ciki ƙarami, sai ɗaki ɗaya daban a waje daidai zaman mutum ɗaya dai, rufin asiri dai akwai shi. Alli da shago sun yi rana, saɓanin Ummi mai tafkeken gida da mai gate ya sha alatu. Yanzu lefe ake watsa ido a ga na Jafar don tuni na Ummi ya zo son barka, sai zuzuta ake. Salma in ta tuno gabanta har faɗuwa yake. Fatanta ya Jafar ya fitar ta a magana, don tun a kuɗin anko ta ga tasku, don Ismail ankon kyauta ya yi ma ƙawayen Ummi da 20,000 nata na fitar biki. Shi kam sai haƙuri ya bata, kan shi bai ɗaura ma kanshi abin da ba zai iya ba, bare daga baya ya dame shi. Kawai sai ta toshe kunnen tagun su mama, komai ta samu ta samu, wanda ta rasa ta san bai da hali. Mamaki kam Jafar ya ba masu mama, don akwati shidan nan yar yayi sai da aka batse ta da kaya ga uban cosmetics har a jakan Ghana must go a cike da Swiss ɗaya.
Holland biyu, Ingila biyu, sai su Cote d'Ivoire, sauran kuma duk ƙanana ne su dangin materials. Salma baki har kunne jin ba wanda ya kushe a dangin, sai dai a ce na Ummi ya fi tsada. An yi biki lafiya, kowa ya watse, an bar amare da halinsu a gidansu. Ƙauna ziyarta ta ga gun Jafar mai tsayawa a rai sosai, suka yi amarcinsu cikin kula da tarairayar juna, musamman ga Jafar ɗin. Kicin ta ware, wanki tare, shara tare, duk aiki in dai baya fita ba ne yana a maƙale da Salmansa. Duk wata kulawa tana ganin ta a gun Jafar, shi yasa sai abin da ya ce take aiwatarwa matuƙar bai saɓa shari'a ba. Yadda ta fuskanta ma kamar bai ƙaunar ta nesa da shi, ko dan ganin har wata 2 kenan da bikinsu. Amma ba inda ta je sai barkar Anta A'i da maƙotansu da ta je tun tana sati ɗaya da zuwa, sai dai ta jiyo shewarsu ta katangar gidan alamar ana ta cafta farin ɓacin komai. Yau tun tashin ta sallar asuba ta kasa komawa bacci sakamakon tun dare da ya ce yau ta shirya da wuri za ta gida. Don farin ciki ji take kamar a wani garin za ta je musu. Waya ta da Ummi kan za ta fito yau gida. Gaban madubi take tana yi tana kallon agogo har 11 saura. Ƙarar mashin ɗin ya Jafar ta ji a ƙofar gidan, sai ta ci gaba da shiryawa. Sallamar shi ta ji daga ɗakin ta amsa tana fara'a. Yana shiga ya jingina da ƙofar ɗakin yana mata murmushi. Ta madubin ta mishi tana ɗauri kan ya tako gaban madubin ya tsaya ta bayanta. Sannu da dawowa, kai ya ɗaga mata sai ƙare mata kallo yake. Kayan sun mata kyau, kin yi kyau. Tashi ta yi da jin daɗin kalaman shi sai ta ɗan ja mishi kumatu kan ta ce na gode, mu je ko? Ta fara naɗa lifaya sai ya riƙe mata ɗaya gefen tana naɗa ɗayan da murmushi. Da kanshi ya yafa mata a kai ya rufe ko ina ruf. Ba don kin nace sa a bar nan ba, da hijab ɗinki zaki sa zai fi min kwanciyar hankali. Murmushi ta yi kan ta langwaɓa kai. Ai ba gyale ba ne ya Jafar, Allah ina son lifaya. Kai ya kaɗa mata yana ɗaukar mata jaka. To na ji, amma ni ban ga maraba ba. Murmushi kawai ta yi tana ɗaukar mukulli. Mashin ɗin ya karkata mata ƙirar lifan. A hankali take ƙoƙarin hawa sai ya ɗan girgiza mashin ɗin da sauri kuwa ta dafa kafaɗar shi suna dariya. In ka gansu gwanin kyau suna ta nishaɗi har suka zo gida. Tana gyara lifaya ta ce ba za ka shiga ba? Kai ya girgiza mata da murmushi. Ki gaida su mama, anjima in na zo ɗaukan ki zan shiga. Yanzu makaranta zan koma. Kai ta kaɗa mishi kan ta bashi hannu sai ya bata suka gaisa suna dariya. Abincinka yana kicin bisa faranti, na haɗa komai, a dawo lafiya. Kai ya ɗaga mata yana murmushi. Jin ya ƙi tafiya ta ce ka je mana. Kafaɗa ya maƙe yana nuna mata gefen fuskar shi, kai ta kaɗa mishi cikin kunya. A layi muke fa. Shi ma sai ya kaɗa kan tukun ya tada suka yi sallama. Har ya ƙule tana ɗaga mishi hannu kan tai cikin gida. Da ɗan gudunta ta shiga tana kiran mama. Duk suna ɗaki, Ummi an hakimce a kujera ana danna waya. Har kun riga ni ashe duk saurin nan nawa? Kallonta Ummi take ganin tana sunce lifaya, ga flax da jaka an ajiye. A ina zaki zo da wuri? Ke daɗi miji ce ai. Banza tai da ita tana gaida mama. Ita maman a ɗan ciki ta amsa mata, duk sai ta ji ba daɗi. Jikinta ya yi sanyi. Da murnarta ta zo amma sun dakushe mata. Sai yau ya barki kika waiwayo mu? Maman ta kalla kan tai ƙasa da kai. Ai na zata irin ta ƴan da zai miki sai kin shekara ko kin fito yawon 40. Baki Ummi ta taɓe kan ta ce duk mai irin halin Jafar ai dole ya kulle mama. In ban da haka wata 2 wai sai yau zaki zo gidanku? Ni na zo ya fi a irga wallahi, tun wuri ki ma tufkar hanci dan in kika sabar mishi da haka zai miƙe. Ɗagowa ta yi da niyyar yi wa Ummi magana, mama ta tari numfashinta. ‘Yar uwarki ce, dole ta faɗa miki gaskiya. Ke za ki nema mana mutunci a gun mijinki ma ki ji da kyau. Ƙasa dai ta yi da kai tana murmushi duk da a zuciyarta bata ji daɗi ba sam. Mama ba za a sake ba insha Allah. Da haka aka warware kuma zancen nawa ta tara a banki. Ni fa ba abin kuɗin cefane mama. Komai yana kawo min har katin waya. Sai dai in ina da buƙata yana cewa na mai magana. Baki Ummin ta taɓe kan ta zuge jaka sai ga nan kuɗi tumi. Kin ga kuɗin cefane na.
Ni ma ai ba abin da na rasa, ina ruwana da wani kuɗin kati, kawai na ji dumus ni. Gashi nan na banki ne da na sa mama ta sai min. Kai maman ta kaɗa, tabbas Ummi ta san ta kan maza, shi yasa take burge ta sosai. Ita dai Salma an sa ta duhu don sun rabu hankalinta biyu, tsaka mai wuya kenan. Sai dare ya zo a dalilin yadda take faɗin bata gama ba, har cikin gidan ya shiga, kawai kuma sai yake ma mama ƙwarjini, nan fuska sake ta amsa mishi kan suka tattara suka tafi. Ko da Salma ta zo kwanciya, maganganun su Ummi take ta tunawa. Ita babban haushinta ma yadda aka faɗin ko tsoron Jafar take. Washe gari ma haka ya kai ta gidan su abban shi, nan ya wuni suka biya gidan Garba. Yau tun 7:30 ya fita, sakamakon an fara jarabawa a makarantu. 11 ta gama aiki ta fara jiyo hayaniyar 'yan unguwa a maƙotanta, alamun sun hallara za a fara chapter. Duk yau sai hankalinta ya yi gidan, duk da ba sabawa ta yi da su ba. Wayar ta ɗauka ta danna kiran Jafar, no answer. Ji take kamar ta zaga in ya dawo ta faɗa mishi, sai dai ta daure. Da yamma kam kamar kullum ya zo fita shago ta ce za ta leƙa maƙota. Jim ya yi ba amsa. Sam tarbiyyar matan unguwar bata mishi ba. Baya so Salma ta sabo da su a samu mishkila, amma kawai sai ya kaɗa mata kai, sai kin dawo. Cike da murna ta rako shi har bakin ƙofa ta koma ɗaki da sallamarta ta shiga. Tun daga bakin ƙofar gidan zaka fara jiyo karaɗin matan. Da fara'arsu suka amsa, duk sun baje a tabarma, wasu ba ko ɗan kwali. A ɗan kunyace ta gaida su don ganin duk sun girme ta, sai wata mai kamar shekarunta da ɗa a goye. Can hira ta ci gaba. Zabiyar ciki sai karanta masa makamin kama wuyan maza take. Salma ta yi shiru tana jin su. Tabbas babban burinta shine Jafar ya so ta har ƙarshen rayuwa. Su amarya yanzu ai farin take gani kan a juya mata baƙin bayan. Kallo matar ta yi, bata gane nufinta ba, sai dai ba za ta iya tambaya ba. Haka firar yau ta tashi kan makamin riƙe miji har Salma ta fito. Tunda ta zauna a gida take tariyo firarsu, tabbas shawarar nan ta yi ta makamin riƙe miji. Ta hakan kam ba yadda Jafar zai yi ya raina ta. To amma Jafar yana son ta, ba ta jin zai mata ɗabi'a irin ta mazajen sauran matan da ke faɗi. Nan ta jefar da yawa a huɗubar da ta ji a maƙota, ta yi kicin don kunna risho. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu.
To masu magana suna cewa laifin daɗi ƙarewa. Yau kuma a daidai nan muka zo ƙarshen wannan littafi namu. Sai a kasance da mu domin jin yadda za ta kasance. Mun gode.